أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Jama'atu Hajji babban rana a ɗaya daga cikin masallatan da ke Abuja Road Rigasa Kaduna kenan, masallacin da Imam Aliyu Ya'o Hashim da ke jagorantar sallah a kowane Juma'a. Ko a wannan Juma'a da ta gabata, wacce ta daidai da 14 ga watan ɗaya shekara ta 2022, Imam Aliyu Ya'o Hashim, wanda shine limamin masallacin Layi Mai Guga da ke Abuja Road Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Ko a wannan mako da ya gabata, Imam Aliyu Ya'o Hashim ya gabatar da huɗubarsa ta wannan Juma'a ne akan muhimmancin neman ilimi musamman ga al'umma da kuma ƙoƙarin komawa ga Allah akan halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu a ciki. Daga bisani malamin ya ji hankalin gwamnati wajen ganin sun kyautata ma talakawa, musamman irin halin da al'umma suke ciki a wannan zamani.
Abinda ta kunsa shine mu koma ga Allah, mu kuma koma makaranta, saboda rayuwa ba ta inganta sai da ibada, sai da addini. Sannan kuma ba ka zama wani ko ka zama malam ko a girmama ka ko ka girmama wani sai ka san karatu, sai ka yi ilimi, ka bi malamai, malaman nan na addinin musulunci da kowane ɓangare, ka san abin da kake yi, ka san hukuncin sallah, ka san hukuncin tsarki, ka san kabli, ka san ba'adi, duka gaba ɗaya. Ya kasance kuma ka tsare gaskiya tsakaninka da maƙwabtaka, kasuwancinka duka. In har kana da ilimi to zai tsarkaku kuma zai tabbatar maka da lalle ga yadda zaka zanna lafiya ga jama'a gaba ɗaya. Al'umma ta suke gaba ɗaya yanzu inda muka sanya a gaba daban, wahalar da muke sha daban kuma. Sannan kuma mun manta da dukkan ire-iren waɗannan in annoba ta zo ƙasa gaba ɗaya, a koma ga Allah, a koma ga Allah. Idan aka koma ga Allah da du'a'i da addu'o'i da saukan Qur'ani da neman ilimi da kuma girmama malamai waɗanda suke karantar da mu harbobin addini na musulunci da harbobin da ya dace na ibada, sai ga Allah ya sauka mana da alkhairi a cikin ƙasa da shugabanninmu waɗanda suke kamanta gaskiya su ma a girmama su a kuma bi su, sai ga Allah ya sauka mana da alkhairi a wuri, kuma jama'a ta samu zaman lafiya kuma an samu jin daɗin walwalwa gaba ɗaya. Musamman yanzu gashi ana ta ci gaba da al'amura suna kyau, ana cewa ma za a sake dawo da ƙidaya, shine sonson. Sonson ɗin nan yana da amfani ga jama'a idan Allah ya sa har gwamnati ta duba. A yadda muka san tsarin sansan kamar jangali ne, wanda ke jangali na za a duba gidanka, akuya nawa ka daure, saniya nawa ka daure, dan a ƴaƴanka nawa ne, za ka biya masa haraji. Amma kuma duk abin da ya faru da kai da iyalinka da ƴaƴanka, akwai inda gwamnati take maka sassauci da rangwame. Musamman akwai asibitoci wanda da malaman da an aje su kuma an kiyaye musu haƙƙinsu, suna kula da irin waɗannan mutanen, suna kuma kula da abin da ya dace. To sansan ɗin nan idan zai dawo ƙidaya ce, ya an jawo hankalin mutane da su fito su tsaya a ƙirga, a ƙirga ƴaƴanka, a ƙirga ƴaƴan iyalinka dukansu da matanka, a tabbatar da guda nawa ne za a ɗaura wannan kundin a je a zuba a labirari na tarihi. Gwamnati ta san da kai, ta san da ƴaƴanka, kuma ta san da gidanka, kuma duk abin da kake da shi a gidan gwamnati za ta taimaka maka in Allah ya ba ta iko. To muna fatan taimakon ne muke so gwamnati, ba kidayan ba. Kidaya ba ta da wahala, amma taimakon gwamnati shi ne ke da wahala yanzu. Saboda babu yadda za a ce gwamnati ta ɗauki gidaje sama da miliyan kaza ko ƴaƴa sama da miliyan kaza ba taimako. Kidayan ba ta yi amfani ba kenan. A ƙarshe a ce kai da ake neman haraji wurinka, kai ka ba da harajin ka duk shekara, an ɗauki ₦10 a hannunka, kai ko babu inda gwamnati ta ɗauke maka nauyin sukul ɗin makarantar ƴaƴanka ko naka ko na matanka. Ƴaƴanka ba su da lafiya, ka kai su asibitin gwamnati, ana cewa asibiti kyauta a da kenan. Yanzu asibiti da kuɗi na kuɗi ne ko na gwamnatin ne. Idan ka je asibitin gwamnati yanzu, in har matarka za ta aihu sai kana da ₦70,000 sannan a karɓe ta. Idan baka da wannan kuɗin, babu yadda za a yi, sai a ce ku je na kuɗi. To baka da kuɗin fa. Sakamakon da gwamnati ta tsara idan matarka tana da ciki za ta je awo asibiti, tun daga ranar ta fara awo har ta aihu kyauta ne.
Har ta zo wannan aihuwan a karɓi aihuwanta, a karɓi yaro lafiya kalau, kyauta ne. Har ma akwai ihsani da gwamnati take yi in za ku dawo gida. Dan kayan bacci, kayan jarirai, sabulai, turare, yanzu duk babu. To yanzu mun sani mu da kan ba mu isa mu tunkari gwamnati da wai mu je mu ce wai ba mu da lafiya ba, sai ka biya kuɗi, in baka da ce kuma wani asibitin.
To wataƙila shi sa gwamnati ce tana son ta kidaya don ta gane yawan mutane kuma ta san hanyoyin da za ta bi ta tallafa ma al'umma.
To mu a tunaninmu gwamnati ta ɓata ma talakawa rai da yawa, tana neman ta gyara musu na yanzu. Mu kuma muna son gyara, ko muna jawo hankalin mutane da kuma hankalin talakawa gaba ɗaya. Idan gyaran na alkhairi ne, Allah ya dawamar da shi, su dawo mana gyaran na alkhairi, tunda sun san abin da suka yi baya gurɓataccen abu ne. Yanzu saura minti 15 ya rage za a dawo filin daga, ya za a gyara duk irin waɗannan? In za a yi wannan kuskure muna shirye, kuma duk lokacin da muka hau mambari za mu kira al'umma, za mu gaya masu ga abin da ake buƙatar za a yi kuma ga abin da ya dace ta yi. Ba ma fatan al'umma ta bijire ma gwamnati ko da misali ko ɗaya ko ɗaya, ba ma buƙata. Muna buƙatar al'umma ce ma gwamnati biyayya, amma kuma ita gwamnatin kuma muna buƙatar ita ma ce ma al'umma adalci, ta taimaka wa talakawa don talakawan ta hau, kuma talakawan suka zaɓe ta. Babu wani wanda zai fito ya tinkawa ya ce shi ba talaka ya zaɓe shi ba, kuma ya sani in ya gama shekarunsa zai koma gida. In ya koma gida daidai yake da talaka, duk kariyar da yake da shi ta lokacin da yake kan ofis ne. Amma da ya sauka, da kai da ba ka taɓa hawa gwamnati ba da shi da ya taɓa hawa gwamnati, ka ba shi shekara kaɗan, yadda rigar ka ke yankewa a nan ka faɗa ka kowannen ka ke farkiya shi.
Shi ma ɗaya daga cikin na'iban wannan masallaci ya tofa albarkacin bakinsa ta hanyar yi ma al'umma nasiha akan mahimmancin jin tsoron Allah.
Ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah, mu kasance masu gaskiya, masu riƙon amana, masu alƙawari, masu zumunci, masu tausayi. Bayan nan kuma na yi kira ga shi kanshi shugaban nan da aka aiko mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lalle ne dole ne mu girmama shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi. Alqur'ani yake cewa wato waqiruhu wato azziruhu. Allah ya gaya mana wannan akan annabi yake magana. Mu girmama manzon Allah, mu ɗaukaka darajarsa, mu mutunta shi. Na yi wannan magana akan wannan don me wulaƙanta malami ma a littafin Sheikh wannan Nasihatu Ahli Zaman, wanda malamin na wakilta, yake cewa wulaƙanta malami ɗaya, malamin Allah, Allah yakan saukar da masifu guda 10. Littafin Sheikh Usman bin Fodio nake so in ce ta game da Hullahu bi rahmatihi, wanda iwa suna Nasihatu Ahli Zaman, in mutum yana da shi je i duba. Yace wulaƙanta malamin Allah guda, Allah yakan saukar da masifu guda 10. To ya wulaƙanta manzon Allah kuma? In an wulaƙanta malami, Allah ya saukar da masifu bala'o'i har guda 10. To ya ga wanda zai wulaƙanta manzo sallallahu alaihi wa sallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda na yi wannan firi huɗu ba, kamar yadda nake cewa abin mamaki, abin takaici, wanda za ga har iyayen annabi aka tura a wuta. Shi kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzabina hatta na ba'asa rasula, ba ma azabtar da kowa sai mun aiko masa rasul, manzo. Ya yi faɗa da manzan, ya ƙi manzan, ya ƙi bin manzan. Amma Sayyiduna Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin a haifi manzon Allah Sayyiduna Abdullahi ya yi wafati. Bayan ya yi wafati, matarsa ta haihu, ta riƙe manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 6, ita ma ta yi wafati. Kaga kenan ba a aiko annabi ma a lokacin balle su rigima da shi. To ya aka ce kuma suna cikin azabar Allah, ma'ana suna cikin wuta. Kaga wannan maganganu ne waɗanda ba daɗi. Na yi ta'aziri akan waɗannan saboda me? Saboda ɗaukar wannan hanyar tana iya sanya wa mutane su shiga ƙuba mummuna. Wannan irin abin da na ɗan jawo hankulan musulmai kenan akan cewa mu girmama Annabi Muhammad, mu mutunta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. A wani guri ya ce wa aqimu salata wa atu zakata wa adi'ur rasula la'allakum turhamun. Kaga bai ma ce a wani guri ya ce wa adi'ur laha wa adi'ur rasul, to nan Allah ma bai kawo kanshi ba. Wa aqimu salata wa atu zaka, ku tsayar da sallah ku ba da zakka, wa adi'ur rasula, ku yi wa annabi biyayya, la'allakum turhamun, sai Allah ya ji kanku.
To wannan shine.
To muna fata Allah shi amsa ibadunmu ya kuma kawo mana sauƙin halin da muke ciki a ƙasar mu Najeriya. Usman Shehu Shagari da gasa, Allah ɗaya gari bambam.